La tuhillu sha'air Allah, kar ku halattawa kanku wato abubuwa masu alfarma da Ubangiji ta'ala ya nemi kare martabarsu. Kar ku halattawa kanku rusa martabar waɗannan al'amura, domin lafazin sha'air jam'i ne na sha'ira, shi ko lafazin sha'ira alama ta addini, kamar Safa da Marwa. Ubangiji ta'ala ya ce suna daga cikin sha'airillah, inna safa wal marwata min sha'airillah, wato alama ce daga cikin alamomin addinin Allah. Dan saboda haka kar ku halattawa kanku yin sakaci da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, shine la tuhillu sha'airallah. Waɗansu malamai suka ce jami'ul manasik suna shiga cikin ma'anan sha'airullah, dukan waɗansu ibadoji na aikin haji, kwanan Mina da yin jifa da kwanan Muzdalifa, duk suna cikin sha'airullah. Tunda waɗannan sha'airullah ne, kar ku halattawa kanku yin sakaci da su. Ya zanto ka je aikin haji baka yi jifa ba, ko ka yi jifa a daidai lokacin da ba shari'a ta iyakance maka ba, ko ka je aikin haji baka yi kwanan Mina ba, ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba, to ka halattawa kanka keta alfarmar wata alama cikin alamomin Allah, cikin alamomin addininsa. Shine ma'anar la tuhillu sha'airallah, kar ku halattawa kanku keta alfarma ta wata shari'a, wata doka cikin dokokin Allah. Wala shahr haram, sannan kuma kar ku halattawa kanku keta alfarmar wata mai alfarma. Wata mai alfarma su ne watannin nan guda huɗu, da Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram da kuma Rajab, kamar yadda manzon Allah ya bayyana su cikin hadisin Bukhari daga Abu Bakar ta Allah ya kala yadda a gare shi. Saboda haka waɗannan watanni watanni ne masu alfarma, an haramta yaƙi a cikin su a matsayin ku kai farmaki ga abokanan adawa. Amma idan su ne suka ce za su zo su yaƙe ku, wannan babu laifi, ko iya mayar da martani a ciki. Amma ku da kanku ku yaƙe su, an haramta muku wannan. Ubangiji ta'ala ce yas'alunaka an shahril harami qitalin fi qul qitalun fihi kabir. Suna tambayar ka dangane da yin fada a cikin watanni masu alfarma, Zulqa'ida, Zulhijja, Almuharram da Rajab, ya halatta ko bai halatta ba? Allah ya ce kul, ka ce da su qitalun fihi kabir, yin yaki a cikin wata mai alfarma kabirun, babban laifi ne cikin laifuka. Amma duk da haka idan kafirai suka ce bari mu ribaci wannan lokacin da aka hana ku yin yaki mu kai muku hari, to wannan ya halatta ku mayar da martani, saboda Allah ce ash-shahrul haramu bi shahril haram wal hurumatu qisas. Wata mai alfarma ana iya kisasansa da wata mai alfarma, wal hurumatu qisas. Dan saboda haka watannin gaba ɗaya ana iya kisasi, ma'ana dukkan wanda ya ce zai yaƙe ku a ciki ya halatta ku rama, ya halatta ku mayar da martani. Amma in ba haka ba, lalle ku tsare alfarmar waɗannan watanni. Walal hadaya, sannan ku tsare alfarmar hadaya. Walal qala'ida, haka kuma dai ku tsare alfarmar hadaya. Lafazin alhadiyu, dukkan dabba da aka ware dan a yanka ta a aikin haji, ga mutumin da ya aikin hajin tamattu'i ko kuma wanda ya aikin haji na qirani, dama zai tafi da dabba. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Dukkan mutumin da ya je zai tamattu'i, shine ya aikin umara a kwanakin aikin haji, sannan ya cire kayansa bayan ya kammala umara, ya sa kayan gida, 8 ga wata kuma ya niyyar ɗaukan aikin haji, to wannan shine tamattu'i. Dukkan mutumin da ya je da wannan niyya zai yi hadaya. Hadaya ɗin nan zai yanka abin da ya sauƙaƙa ne na dabba, tun daga rago ko tunkiya ko akuya ko ɗan taure, ko kuma ka ƙara yin sama, sa bijimin sa ko saniya, ko ka ƙara yin sama wato zuwa ga raƙumi, mastaysara min alhadi, abin da ka sami ikon yankawa, sawa'un ɗaya ne ko zuwa abin da ya fi ɗaya, biyu ne, uku ne, huɗu ne, biyar ne, har zuwa abin da yake sama da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake je aikin hajjin sa ya tanadi raƙuma guda 100 ya yanka a matsayin hadayarsa. To dukkan dabbobin da aka ware domin a je a yanka su a aikin haji ga wanda ya je kirani ko tamattu'i, wannan suna ake kira alhadiyu. Sannan lafazin alqala'id wato jam'i ne na su alhadiyu din. To sai dai bambancin su shine akan ware dabba a ce wannan za mu je a yi hadaya da ita ba tare da an sanya mata kowace irin alama ba. Sannan akan ware dabba kuma sai a makala mata wata alama. A da sai mutum ya ɗauki warin takalmi sai ya zarga masa igiya sai ya rataya a wuyan dabbar, alama ce na dukkan wanda ya ganta ya san wannan dabbar hadaya ce, dan kare mata ta'addanci. Ko mutum ya kari wani ganyen bishiya sai ya rataya a jikin wuyan dabbar ya daure, alama ce na ya sa mata wato ainihin alama na duk wanda ya ganta ya san dabba ce ta hadaya. To kaga alhadiyu dabbobin da aka ware dan hadaya ba tare da an sa musu alama ba, alqala'id dabbobin da aka ware na hadaya wanda amma an sa musu alama. Ina fata an fahimta. Kaga da alqala'id da alhadiyu kaga kenan bainahuma umumun wa khusus. Wato alqala'id kamar wato dabbobi ne ke bantattu doriya akan alhadiyu kenan. Ina fata an fahimta. To sukan yi haka tun da a lokacin jahiliya.
Da musulunci ya zo kuma bai rushe wannan abin da suke yi ba, an ƙyale cewa eh ya halatta mutum na iya sanya mata alama dan mutane su tsare dabbar, su tsare martabarta. Wala amin albayt alharama yabtaguna fadlan min rabbihim. Wala amin albayt alharama, amina bi ma'ana qasidina. Haka kuma bai halatta ba ku halattawa kanku yaƙar amin albayt alharama, waɗanda suka nufaci ɗaki mai alfarma, sun taho daga garinsu da nufin aikin haji ko umara, sai ku tsare su a hanya ku ce za ku yaƙe su dan wata gaba ta da da ke tsakaninku ko kuma kawai dan ta'addanci, wannan bai halatta ba. Ina fata an fahimta, bai halatta ba. Yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, sun fito ne suna neman falala daga wajen ubangijinsu, sannan kuma suna neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Dukan waɗannan bai halatta ku ce za ku tsare su ku yi musu ta'addanci ba. Ya tabbata a cikin riwaya, wani balaraban kawai ya taso daga garin su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya shiga Madina, dabbobin zai zo da su sai ya bar su a bayan gari, sai ya shiga gari ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace me kake kiran mutane zuwa gare shi? Yace ina kiran mutane zuwa ga bautar Allah shi kadai ba tare da san hada shi da kowa ba. Ina kiran su zuwa ga sadar da zumunci, ina kiran su zuwa ga yin sadaka, tausayi, jin kai. Yayi ta lissafa masa ababai na musulunci. Sai lalle abin da kake kira kare shi yana da kyau, amma ka bani dama in je in yi shawara, in tuntubi manyan mutane cikin yan kabila ta, kila idan an yi sa'a ba ni kadai zan musulunta ba, muna da yawa mu da za musulunta. Sai ya fito ya tafi sa. Bayan ya fita bayan gari sai ya samu garken dabbobi na musulmai, sai ya kora sai ya tafi da su. Aka bi sawun shi ba a kama shi ba. To sahabbai suna kan hanyar su tafiya za su zo aikin haji ko umara tare da manzon Allah, sai ga wancan mutum wanda ya ƙwace musu raƙuma ko ya sace musu raƙuma, shi ma ya taho shi da mutanensa sun koro dabbobi da za su zo su yanka a matsayin hadaya a ɗakin Allah. Sai sahabbai suka ce to ai babu wata wata, sai mu je mu ƙwace waɗancan dabbobin a madadin namu da ya ɗauka. Sai manzon Allah ya ce a'a, yo ai ya riga ya sanya ihrami, ya zo ne zai aikin haji ko umara. Suka ce yo irin aikin hajjin wannan fa shine wanda suke tun na lokacin jahiliya ba bai musulunta bai. Manzo Allah ce ba dai yana ganin girman ɗakin Allah ba? Suka ce ya ce ku ƙyale shi. Sahabbai suka ƙara neman izini, manzo Allah ce ku ƙyale shi, har sai Allah ya saukar da wannan aya: la tuhillu sha'airallahi wala shahr al-harama wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bait al-haram. Kar ku ce za ku yaƙi ko ku tsare wanda ya nufaci ɗakin Allah dan ya je girman ɗakin Allah din. Ku ƙyale shi, sai dai ku ribaci wani lokacin na daban fa ƙwace dabbobinku, amma ba a yanzu ba, ya nufo ɗakin Allah zai je ibada. Ina fata an fahimta. To a nan gurin ku duba wannan mutum musulmi ne, a ba musulmi ba ne, bai riga musulunta ba a lokacin. Sannan kuma ya ƙwace musu dabbobi, gashi sun samu dama su ƙwace, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a ƙwace saboda afuwa da rangwame na addinin musulunci. To kuma wannan idan ya zanto haka aka ce a mu'amalanci dukkan wanda ya nufaci ɗakin Allah, ina ga wanda su kuma dan ta'addanci ba za su yi barna ba sai sun je maka din. Akwai wanda suke tafiya umara haka kawai dan su yankan aljihu, akwai wanda suke tafiya aikin haji haka kawai dan su yi sata. Duk inda wani babban mutum ya sauka sun sani, a wani hotel, a wani gidan alhazai, Alhaji wane yake, gwamna wane yake, mataimakin gwamna, minista, famsec, suna bin su suna cin dununsu har sai sun yi wa mutum yankan aljihu. Su kuma akwai wanda sana'a su kenan. To wannan wata irin ƙeƙashewar zuciya ce da mutuwar zuciya. Ko shakka babu wannan ci baya ne ta fuskar imani wanda baya misaltuwa. Ci baya ne ta fuskar ƙeƙashewar zuciya, wato mutum ya kai matuƙa kenan wajen ƙeƙashewar zuciya wanda baya misaltuwa. Domin wuri ne da ake son duk wanda ya shiga wajen ka amintar da shi. Yaya za a yi a ƙirga ka a matsayin ka amintar da mutum in ka sace dukiyarsa, ka sace guzurinsa? Wace amintar da shi kai? Ai baka amintar da shi ba. Ubangiji ta'ala ce wala amin albayt alharam yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Sai Allah ce wa idza halaltum fasadu. Wa idza halaltum, idan kun warware ihramin ku, kun kammala aikin haji ko kun kammala umara, fasadu, ya halatta ku je ku yi farauta kuma. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram an ta'tadu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada kiyayyar waɗansu mutane ta ɗauke ku ta sa ku an saddukum kawai dan sun kautar da ku anil masjidil harami daga zuwa masallaci mai alfarma, kada hakan ya sa an ta'tadu ku kuma ku ce za ku yi ta'addanci ku ƙetare iyaka. Ma'ana ko da wani mutum ya yi maka ba daidai ba, wannan baya nufin kai masa ba daidai ba. Ko da wani mutum ya yi maka ta'addanci, wannan baya nufin kai masa ta'addanci. Kiyayyar waɗansu mutane kada ta sa wato ku je ku ce za ku yi masa ta'addanci.
Komai za ku yi ne bisa ga ka'ida, bisa ga koyarwar addinin ku, ba tare da kun yi ta'addanci. To yanzu ayoyin da suke nuna haka, ya za a tuhumci musulunci cewa addini ne ta'addanci? Kana kin mutum, an ce karkai masa ta'addanci. Ya hana ka zuwa masallaci mai alfarma a da, yanzu sai ka samu falalan ka je. Kana da jin haushin da ya hana ka, ya kamata yanzu ka je kai masa wani abu, aka ce kar ku yi musu. Ba dai kun samu dama kun zo ba, magana ta riga ta wuce. Ga can wurin wani ya ƙwace musu raƙuma, yanzu shi ya taho da raƙumansa zai zo, aka ce tun da ɗakin Allah zai zo ku ƙyale shi, kar ku ƙwace masa. To ya za a fahimci addinin musulunci da cewa addini ne ta'addanci, addini ne ta yadda zama tsare? Duk wanda yake yin haka, imma dai yana yin haka ne da gangan, ya san ba haka musuluncin yake ba, amma yake son ya jefi musulunci da kalmomin da zai nesantar da mutane kar su bi, kar su shiga addinin musulunci, ko kuma a'a, wato ainihin a tsabagen jahilci ne, ya jahilci hakikanin addinin musulunci, ya jahilci hakikanin tarihin musulunci. Sannan kuma yaso da dama akan tashi fahimtar musulunci sai a fahimce shi ta hanyar da bata dace ba, domin kowane irin abu ka tashi fahimtar sa, ya kamata ka fahimce shi ta hanyar da ta dace. Yanzu dukkan mutumin da yake son ya fahimci addinin musulunci sai ya ɗauki Alkur'ani mai girma, sai ya nemi hadisai da ke cikin Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko na Ibn Majah, ingantattun hadisai. In ma baya jin harshen Larabci, duka waɗannan an fassara su da harshen Turanci ko harshen Faransanci. Sai ya nemi ƙarin bayani daga wajen wani masani malami wanda ya ilmantu da Alkur'ani din, ya san abin da Qur'ani ya kunsa, ya ilmantu game da hadisai, ya san abin da hadisai suka kunsa. Sai ya nemi bayanin addinin musulunci da ra'ayin addinin musulunci kan kowane irin abu, kan kowace doka, kan kowace mu'amala ta rayuwa, me musulunci ya ce ƙarƙashin haske na ayoyin Alkur'ani, hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yayi wa musulunci adalci dan ya so ya fahimce shi ta hanyar da ta dace. Amma mutumin da yake son ya zalunci musulunci sai ya fahimce shi ta hanyar ayyukan ɗaiɗaikun musulmi. Kawai jira yake ga wani musulmi a kasuwa, ko wani musulmi ya hau kan platform a matsayinsa na ɗan siyasa, ko wani musulmi a gona, ko wani musulmi makiyayi, ko wani musulmi marini, sai je ya mu'amala da shi. Idan ya ga ya masa daidai sai ce to musulunci ne sai ya dadan. Idan ya ga ya masa rashin arziki sai ce to kaga musulunci kenan. To dan Allah, zaka iya fahimtar musulunci ta hanyar littafin da aka rubuce shi aka yi bayaninsa, ko ta hanyar aikin ɗaiɗaikun mutane? Ta hanyar littafin, ba ta hanyar aikin ɗaiɗaikun mutane ba. Domin kowane mutum akwai zai iya yi wa ya daidai, zai iya yi wa ya kuskure, amma littafin da aka yi bayanin addinin daidai yake, babu ƙari babu rage a ciki. Sannan kowane irin mutum zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na yalwa ko matsatsi, zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na ilimi ko jahilci, zai iya tasirantuwa da halin da ya samu kansa a ciki na gaba da waɗansu mutane ko zaman lafiya da su. Gaba da kai na iya sa ya fassara ayar Alkur'ani ba daidai ba a kanka, kai karan kanka. Yana son wancan kuma sai fassara ta daidai a kansa. Gaba da wane na iya sa ya fassara hadisin manzo Allah ba daidai ba a kan shi, dan hadisin ya bashi lasisin ya masa ba daidai ba. San wane kuma na iya sa ya fassara ayar ta zama daidai a kan shi kawai dan yana son shi. To kaga a nan gurin ayyukan ɗaiɗaikun mutane ba a fassara addini da su ko fahimtar addini. A yau dukkan wanda ya ce yana son ya fahimci Christianity sai ya bi ayyukan ɗaiɗaikun waɗansu Kirista waɗanda suke ‘yan ta'adda, ‘yan fashin Kirista, ‘yan ta'addan Kirista, ba dai ‘yan ba daidai da ɓarin Kirista, ya ce zai fahimci Christianity, kaga ai su ma za su ce bai musu adalci ba. Amma in yana so ya fahimta sai ya karanci addinin ta hanyar littattafan, ta hanyar bayanan da masana suka yi ta fuskar wannan. To shine shawarar da muke bayarwa ga dukkan wanda yake son ya fahimci addinin musulunci, ya yi ƙoƙarin fahimtar addinin musulunci ta hanyar karatu, ba ta hanyar ayyuka na ɗaiɗaikun waɗansu mutane ba. Dan wani ɗan siyasa ya zalunce ka, dan wani ɗan kasuwa ya damfare ka, dan wani mutum ya yi maka 419, dan wani ya karya ma alƙawali, dan wani ya maka ba daidai ba, kuma sunan shi musulmi, kada ka ɗauka cewa musulunci ne ba shi dama ya haka. Musulunci ya hana zalunci. Gashi Ubangiji ta'ala ya ce wala yajrimannakum sana'anu qaumin, kada kiyayyar waɗansu mutane, kiyayya ta bambancin jam'iyyar siyasa, kiyayya ta bambancin yare ko kabila, kiyayya ta bambancin ƙasa, kada kin da kuke yi musu, an saddukum anil masjidil haram, dan sun hana ku zuwa ku yi ibada a wani lokaci, kada haka din ya sa an ta'atadu ku ce za ku yi musu ta'addanci. Bai dace ku ce za ku yi musu ta'addanci ba.
Na'am.
Sai Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya alal birri a bisa ga ayyuka na da'a, wat taqwa da dukkan ayyuka na jin tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku ce za ku yi taimakekeniya da juna alal ismi akan ayyuka na sabo, wal udwani da ayyuka na ta'addanci. Ibn al-Qayyim ya ce lafazin al-ism da lafazin al-udwan idan sun haɗu a wuri guda kowanne ma'anarsa daban, sai ya zanto al-ismu Ma kana muharramal jinsi, abinda aka haramta jinsin sa gaba ɗaya. Kaman ƙarya an haramta ta kowace irin fuska, kaman yaudara an haramta ta, kamar kaza, abubuwan da an haramta hakikanin jinsin su daga farkon su har ƙarshe, to shine ake kira al-ism. Kamar giya, wannan muharramul jins ne. Kamar naman alade, muharramul jins ne, jinsin alade gaba ɗaya, ko na gida ko na waje, ko na ruwa ko na fili, haramun ne cinsa. In dai sunan shi alade, ya amsa sunan alade, haramun ne. Ƙarya ta kowane ɓangare haramun ce. To wannan shine ake kira al-ism. Amma al-udwan kuma shine ma kana muharramal qadri wa ziyada, abinda ƙarin da kai akai ya ja aka haramta maka shi, inda baka ƙara ba da ba a haramta maka ba. Mutum kana bin mutum ₦1,000, da ka je karɓa sai ka karɓo ₦1,050, halal ne ko haram? Asalin karɓarin da kai shi ya zama mai abin da ke ma kana ismi wal udwan. Ku taimakawa juna wajen dukkan wani aiki kan abin da suke kabilanci. Idan mutum ya samu ana faɗa da ɗan kabilarsa, baya tambayar dalili, kai tsaye zai shiga ne ya goyi bayan ɗan kabilarsa, dan yana ganin kawai tun da ɗan kabilarsa ne ya zama daidai, wanda ko ba ɗan kabilarsa ba to yayi kuskure. Shine har da yake cewa qaumun idza sharru abda najizaihi lahum saru ilayhi zarafatin wa hudana la yas'aluna akahum hina yandibuhum fin na'ibati ala ma qala burhana. Wa in sun samu dan uwansu yana cikin fada, ba sa tambayar shi me ya faru, kawai jira suke su ga cewa wannan dan uwansu ce, wancan ba dan uwansu ba ne, kawai dan su taimake shi. To kaga wannan shine ta'addanci, hakikanin ta'addanci. Ka taimaka wa wani mutum kawai dan kabilar ku ɗaya ba dan yana daidai ba, dan garin ku ɗaya ba dan yana daidai ba, dan jam'iyyar siyasar ku ɗaya ba dan yana daidai ba. Wannan shine hakikanin ta'addanci. Akan san ka taimaka mutum ne saboda yana da gaskiya, ba za ka taimaka masa ba kuma saboda mai ba da gaskiya. Wannan a bisa ga ka'idar da ake so a gudanar da rayuwa kenan. Wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, lalle Allah madaukakin sarki mai tsananin ukuba ne. Sai Allah ce
حرمت عليكم.